Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta farin ciki Hausa Novels. Idan wannan ne zuwan ki ko zuwan ka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu rinka sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Ruwan Dare. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin Ruwan Dare babi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ana kiraye kirayen sallar magariba, layi ya zo kan Sayyid mai karɓar kayan karikicen ya fito daga cikin shagon, jikinsa dai kal da kal yake kallon Sayyid ɗin, fuskarsa babu walwala, ya ce, kai yaro, sai dai ka yi haƙuri fa, sai gobe ka dawo ka karɓi kuɗinka, domin yau dai na tashi wallahi, amma za ka iya barin buhun kayan naka a nan gurin, idan kuma gobe za ka fito da shi kana iya zazzage kayan can gurin, gobe da safe in na zo zan yi masa kuɗi. Sayyid kamar zai fashe da kuka ya ce, dan Allah ka taimaka min, wallahi mama na da kanwata na gida ba su ci abinci ba tun safe, ni ma babu abin da na ci. Wani irin kallo ya watsa masa kafin ya ce, je ka juye min kayan in gani. Da sauri sai ya zazzage kayan karikicen. Mutumin ya bi kayan da wani ɗan iskan kallo ya kalli sai ɗin ya ce, waɗannan kayan ba na sayan irin su gaskiya, na ga duk tarin ledoji ne da buhunhuna. Sai ya hau daga kayan yana faɗin, wallahi akwai kwalabe haɗe da gwangwanin Maltina. Tsaki mutumin ya ja ya ce, ni ba zan iya duba su ba, yanzu ka je gobe ka dawo. Da gudu sai da ya bi shi ya riƙe gefen rigar shi kamar zai yi kuka ya ce, dan Allah ka taimaka min ka bani wani abu in je gida da shi. Mutumin ya fusga rigarsa a fusace ya ce, ka je da shashashan yaro haka kawai dan ban duba kaya ba sai na baka kuɗi dan baka da hankali. Wane ne ya faɗa maka ana wasa da kuɗi? Kullum haka nake yi ne kamar mahaukaci ina neman su saboda rashin hankali irin naka ka ce na baka ba tare da na tantance ba. Fuskar rigarsa ya bar gurin a fusace, sai da ya tsugunna a gurin yana goge kwallar da ta taru a kurmin idonsa. Miƙewa ya jikinsa babu ƙwari ya nufi bakin titi, tsayuwa yana tunanin can tsallake ya hango wani mai lemu da ayaba yana ta aikin gyarawa, sai zuba yake cikin ruwa yana wankewa. Sai da ya tsallaka titin da sauri ya karasa ba tare da ya nemi izinin mutumin ba, kawai ya saka hannunsa cikin ruwan ɗaurewar lemon ya fara wankewa yana ɗebowa yana zubawa cikin kwandon. Da mamaki mutumin yake kallon sa ya ce, kai waye ya saka? Sai da ya ce, kawai taimaka maka nake yi kuma ina sha'awar fara sana'a. To sai ya kawo mutumin ya ce, menene sunanka? Da sauri ya ce, sunana Sayyid. Mutumin ya ce, ina ne gidanku? Sai ya ce, gidanmu na can tsallaken titi sosai ka shiga layin Alhaji Badamasi. Bai faɗa masa shine babansa ba. Mai lemon ya ce, kullum da gariba ka zo ka dinga taya ni wanke lemon, zan dinga sallamar ka. Sai da ya ce, insha Allah, na gode sosai, Allah ya biya maka bukatunka. Mai lemu ya ce, kana da tarbiyya da natsuwa, na yaba da hankalinka. Sai da ya ji daɗi sosai ya zage yana ta aikin wankin lemu, shi kuma ogan ya nufi tiredansa yana jera lemon gwanin ban sha'awa. Kafin ka ce kwabo har kwastoma sun fara tsayuwa a gurin. Sai ya gama tsabe je ya zauna kan wani dogon benci yana kallon yadda ake kasuwancin. Yahuza mai lemu ya jo yana kallon su tare da faɗin, Sayyid ka gama ko? Sai da ya ce, na gama tun ɗazu. Yahuza ya ce, bari in sallame ka ka je gida, na ga tara saura. Sai da ya ji gabansa ya faɗi jin abin da Yahuza ya ce tara saura. Sai ya miƙe tsaye yana kallon sa, jikinsa duk ya san. Yahuza ya sallami mutanen da ke gaban shi ya goge hannunsa. Hannu ya zura cikin aljihu ya zaro 200, sannan ya ɗauki bakar leda mai ɗan girma, lemu ya zuba manya-manya guda 10. Sai ya sanya kankana guda ɗaya ya mika masa tare da faɗin, ga wannan 200 ce ka karɓa da haƙuri kaji, ko gobe ina jiran ka ka zo da wuri. Sai da ya karɓa yana godiya ya bar gurin da sauri. Hankalinsa duk ya yi gida, addu'a yake Allah sa Shahida bata fara wannan kukan nata ba. Dab da zai shiga layinsa akwai mai sai da gurasa da kuli, sai ya tsaya ya siyi ta 150 ya nufi gidan da sauri. Kukan Shahida ya fara jiyowa tun kafin ya shiga gidan. Shahida ki yi shiru kin ji ko ki yi shiru? Hajara ta faɗa muryar tana rawa, duk ta rasa ya za ta yi. Umma yunwa nake ji, yarinyar ta faɗa tana ƙara sautin kukan nata. Hajara na niyyar magana sallamar sai ta katse ta, ya shigo ɗakin da sallama duhu dundum kamar ko da yaushe. Labulen ɗakin ya ɗauke domin hasken farin wata ya shigo, ya ce, Umma na dawo, ki yi haƙuri sai yanzu na samu kuɗin. Hajara ta ce, Sayyid ka tayar min da hankali, me yasa ka zauna a waje yanzu fa 10 ta kusa? Hajara ta faɗi maganar cikin damuwa ce, ki yi haƙuri kin ji, ga gurasa da lemu na kawo muku. Shahida ta miƙe zaune tana ƙoƙarin jawo ledar, Hajara ta hana ta ta hanyar buge hannunta, yarinyar ta fashe da kuka tana birgima a ƙasa. Ta ce, Sayyid a ina ka samu kuɗi har kai wannan sayar? Sai ya faɗa mata duk abin da ya faru. Ajiyar zuciya ta sauke ta jawo ledar, hankalinta ya kwanta, dama ta san halin yaron nata baya sata. Ɗaukar abin da ba nashi ba hannu baka hannu ƙarya haka Shahida ta dinga yi sai da ta koshi sannan ta bingire a gurin bacci ya ɗauke ta.
Jin kamar matsin shigowa cikin kangon ne yasa Kwage ya fito yana wani irin tangaɗi, yayi tozali da Mairo da Aliya gurfana gaban 'yan sanda. A tsorace ya daga hannunsa yana jefar da tsumman da ke hannunsa. Ɗayan ya zo ya saka mata ankwa a hannu yana zagin sa haɗe da faɗin, dama tuntun muke neman ka, yau Allah ya kama ka. Zaka ci ubanka. Kwage ya dinga wani ciccije bakin sa yana ƙoƙarin fusgewa ya gudu. Dan sanda ya riƙe shi tama. Mairo da Aliya sun tsure sosai ganin yadda ɗan sanda yake kusanto su. Hannunsa riƙe da ƙatar belt ɗin nan ya ce kowace ta cire mayafinta ta aje shi, ke kuma da kike ɓoye jaka ki zazzage duk abin da yake ciki. Aliya ta ji faduwar gaba jin abin da ya ce, za ta iya yin tsirara a gabansa amma tana jin ba za ta iya zazzage abin da yake cikin jakarta ba. Mai da yake ta san yadda zafin bulalar yake, sai ta yi saurin cire mayafinta ta jefar a gurin. Dan sandan ya fara bin kirjinta da wani mayan kallo yana suɗa baki. Aliya ko neman hanyar guduwa take, ganin sun shiga da kallon mai raisa ta miƙe a tsakanin za ta fita. Ɗayan ya kwarbo kafafuwan da ta faɗa a gurin ya ce guduwa zaki saboda baki da hankali. Aliya ta hau zazzare ido tana ƙara kankama jakarta. Tsugunnawa yana kallon fuskar ta ya ce tun nan na ga kin ki zazzage abin da yake cikin jakar nan, na san baki da gaskiya. Cikin rawar baki ta ce oga ka yi haƙuri don Allah, ni ina da aure wallahi, kuma da kuka gan mu a nan ba ni abin muke ba. Gemun sai shafa yana lumshe idan sai ce mu ma muna da aure ai, kuma aiki muka fito, saboda haka dole mu bincike ku. Gama maganar suke da wuya ya fuske ya lolor mayafin da ke jikinta. Aliya ta runguma jakar kam a kirjinta babu kunyar komai. Dan sandan ya sanya hannuwansa yana ƙoƙarin ƙwace jakar, yana hada da nonuwanta yana matsawa. Aliya ko a jikinta ita dai ƙoƙarin ta ta tsira da jakarta. Saukar duka ta ji a gadon bayanta ta kurma ihu tana gantsarewa, hakan ya bashi damar fuska jakar ya zazzage komai na cikin. Ganin irin gwal din da ke cikin jakar ne ya daga masa hankali ya ce lalle barayi ne ku, wannan kayan na sata ne, dole mu hukunta ku a nan gurin. Cikin tsaya ya ce kowace ta fara tsallan kwado a gurin nan ko kuma yanzu na ci uban ku. Mai da kafafuwan ta suke mata tsami ta ce oga ku yi haƙuri ku ƙyale mu, tunda dai kun karɓe mana kayan mu shikenan, dan Allah ku yi haƙuri ku sallame mu. Mari ya taska mata wanda ta sa ta ga gilmawar taurari, hakan ta dinga jin wani irin dum a kunnen ta. Cikin tsawa ya ce mu za ki ce wa ga yanda za ku yi abin da muka sanya ku yi ko a'a? Mara ta fara buga tsallen kwado tana kuka. Aliya ko gaddama ta tsaya yi dinga lafta mata beltin a kafafu. Jin azabar raɗaɗin zafi sa ta fara buga tsallen kwadon tana kuka haɗe da sharɓar majina. Babban takaicin ta inda suka samu nasarar ƙwace mata gwal ɗinta, tsallen kwado suke buga a cikin rana suna yi suna dukan mazaunansu da kafafuwansu. Aliya ta kifa haƙoranta suka karci ƙasa, ihu ta kurma ta ɗago tana shafa bakinta, jini sai zuba yake, ga haƙorinta uku sun zube babu sassauci da tausayi. Dan sandan ya ci gaba da zuba mata su belts din yana faɗin maza ku ci gaba maza. Mero ta dage tana yi sosai don yanzu al'amarin ya soma ba ta tsoro. Aliya kuwa tuni ta sare da al'amarin, yanzu ta haƙoranta take wanda suka fita. Kwage kallon mudan ya saki murmushi, tsimman sai ya ɗauko ya tusa a baki ya ci gaba da shaƙa yana kallon yadda Mairo da Aliya suke tsallen kwaɗo. Abin yana bashi dariya, daurewa kawai yake, ya kalli mudan ɗin yayi masa sigina da ido, fita yi waje da sauri. Mudan ya ce muna tsaye a waje muna jiran lokacin da muka ɗibar muku ya cika. Wallahi duk wacce ta daina sai mun ci ubanta. Aliya da Mairo babu bakin magana. Gumi kawai suke sharɓa. Mudan da Halifa suka bi bayan Kwage, suna fita suka ɓace daga gurin suka bar su Mairo na buga tsallen kwado a cikin kango. A tunan na riƙe da wayarta a hannu tana neman namban Kwage. Nasiru da ke zaune a gefen ta ya ce wai har yanzu baki same shi ba ne? Cike da damuwa ta ce wallahi wayar na shiga sai ya kashe ya ki daga kwata kwata. Nasiru ya ce na san halin matsiyacin, yanzu dai na san yayi nasarar kwatar gwal din shi yasa zai ki daga wayar, amma bari in je mahaɗar tasu domin na ji ko menene. A tan ta ce yauwa Nasiru ka je ka ji, wallahi jikina yayi sanyi da al'amarin Kwage, mun kumbutulun ne zai iya guduwa ya bar mu da hamma. Nasiru ya miƙe da azama yana faɗin ƙarya yake wallahi, ke dai bari na je, idan ya kawo gaddama zaki ji abin da zai faru. Anta Amarya na jin Ummi ta shigo tana ihu ta fita daga ɗaki da sauri tana faɗin Ummi menene? Cikin kuka Ummi ta ce kin ga Islam babu rai a jikinta ko? Anta Amarya ta fara duba Islam ta gane su ma ta yi, da sauri ta je ta ɗebo ruwa hannunta na kirma ta yayyafa wa yarinyar tana faɗin su ma ta yi Ummi garin yaya. Ummi na kuka take faɗin ina shiga gida na ganta ta faɗo daga kan gado, ƙarƙashin gado na zaro ta. Anta Amarya ta riƙe haɓa cike da mamaki take kallon fuskar yarinyar da ke sauke numfashi a hankali. Ta ce alhamdulillah numfashinta ya dawo, ni wallahi na ɗauka tana goye a bayan ki. Ashe ba da ita kika je ba. Ummi ta samu guri ta zauna, jikinta sai kirma yake, ta ce bacci take kan gado. Dan kar in tashe ta yi sa na barta. Anta Amarya ta zauna tana sauke ajiyar zuciya take faɗin Allah dai ya kiyaye, amma gaskiya Ummi ki daina gangancin barinta a gida ita kaɗai. Kin ga abin da ya faru da karar kwana sai dai ki zo ki tarar da gawarta.
Ummi ta ce ke dai bari Ummi, wallahi na tsorata sosai da sosai. Ai ba zan sake barin ta ba insha Allah. Nono ta ba yarinyar kafin ta bar gidan, ita kuma anti amarya ta ci gaba da aike aikenta. Tana tunanin abin da za ta faɗa wa mijinta idan ya dawo. Awwal na shirin biran majalisar sa ne yan Hizba suka isa gurin, gaisawa suka yi cikin mutunci. Kana suka ce wane ne Awwal a cikin ku? Awwal da bai gane ko suwaye bai ce ni ne, lafiya dai ko? Dan Hizba ya mika masa wata takarda da aka manne da abu. Awwal ya karɓa yana duba bayan takardar ya ga an rubuta Hizba. Hannu na rawa ya buɗe yana karanta, nan ya fahimci cewa Amina ce ta kashe hukumar Hizba. Ya kalli dan Hizba ya ce yanzu me kuke buƙata da ni? Ya ce za mu je da kai ne domin a yi muku sulhu, matarka ta kai korafi gurin mu. Ka kwantar da hankalinka, mu masu sasanta al'amari ne. Awwal ya ce babu komai mu je. Gane ga yara na, ya faɗa yana nuna yaransa da ke kusa da shi. Dan Hizba ya ce ida ma dole za su da su za ka je. Su Musubahu da Rabi'u da suka yi saura a gurin suka miƙe domin rakiya. Ɗan Hizba ya ce ku yi zaman ku, idan da akwai buƙatar ku za mu zauna da ku, za mu zo mu ɗauke ku. Jiki a sanye suka koma suka zauna, amma dai sun zo su je ko don su ga abin da zai faru. Amina na zaune a wani ofis aka shigo da Awal da yaran ta ɗauki kanta ta yi tana jin tsaki. Malamin da zai masa sulhu ya kalle ta cike da mamaki, girgiza kansa yayi kawai ya ba wa Awal umarnin zama. Bayan ya zauna ne malamin ya ce kai ne Awwal ko? Ya ce ni ne ranka ya daɗe. Ya ce matarka ta shigar da ƙorafi akan cewar baka ciyar da ita, baka bata haƙƙinta na aure, haka ne? Awwal ya sun koyar da kansa ya fara magana cikin inda inda da kame kame. Amina ta yi tsagal tana faɗin malam kaga rashin gaskiyarsa ko? Wallahi duk abin da na faɗa gaskiya ne, yana aiki yana ɗaukar albashi, amma baya ciyar da ni, kullum ya tattara gurin bazawararsa. Haka ya zo ya buɗe min asusun da nake ajiye kuɗin mutane, ya kwashe kuɗin ciki 17,000 ya je ya siya wa bazawararsa waya da su. Cikin kuka ta kare shi maganar. Malamin ya ce idan haka ne a gaskiya mana Awwal baka kyautawa abin da kake yi wa iyalanka. Shin kana so Allah ya kama ka a ranar alkiyama? Idan ka ci da matarka, ka'idanka ɗinka tufafi da ɗinka matarka, haka Allah ya ce, kuma babu ruwanka da abinta tunda tana sana'a ne, tana rufa kanta asiri. Malam Awal, tunda Allah ya sa kai namiji ne mai lafiya kuma kana da sana'ar yi, nake baka shawarar cewar ka tsaya tsayin daka ka kula da matarka da 'ya'yanka. Wannan bazawarar taka idan ba aurenta za ka yi ba to ka rabu da ita, idan kuma ka shirya aurenta to sai ka yi bayani. Awal ya ce malam ni ina da ra'ayin ƙara aure a gurguzu saboda abin da take min bata min ladabi da biyayya, kullum cikin zagi na take, bata ganin girma na ko kaɗan. Malamin ya ce ba wai ina goyon bayan ta ba ne, ina ganin duk kai ne ka jawo hakan. Idan ka tsare mutuncinka a gurinta, ka cika haƙoƙinta na aure da ke wuyanka, ba za ta raina ka ba. Amma ina mai tabbatar maka da cewa idan ka ɗauki duk wannan shawarar da na baka to babu shakka za ka zauna da matarka lafiya. Awwal gani yake kamar malam ɗin na goyon bayan Amina ne. Wani haushi da kishi suka sake rufe shi, a fusace ce to Allah shi gafarta malam, yanzu me kake so a yi? Malam ya ce ka ɗauki duk hudubobin da na yi maka, za ka ga canji gurin iyalanka, aure kuma ba mu hana ka yi ba, za mu taimaka maka da wani abu ma. Ya ce insha Allah zan gyara kuskure na, aure kuma ko a cikin satin nan za a iya ɗaura shi. Malam ya ce za mu zauna da shugaban wannan gida, insha Allah za mu yi wani abu akai. Amina ta ji duk wani farin cikin da ta ga ya kuma bakin cikin ranta yayi wani irin baki kiran. Aure aure lalle da sake. Hawaye ta shiga gogiya tana fatar majina. Malamin ya juyo kanta ya dinga yi mata nasiha, ce take kamar ta gaggaura masa mari. Ta ce malam ni fa na gaji da zama da shi, kawai ya sake ni. Malamin ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amina kin san hukuncin macen da take mace ma mijinta ya sake ta kuwa? Kuka take sosai. Malam ya shiga yi mata wa'azi. Haka aka sallame su da sharaɗin cewa idan Awwal bai kawo mata abinci da abun buƙata ba to ta dawo ta faɗa musu, za su ɗauki mataki a kai. Suka fito daga ofis ɗin. Lariya ta taso daga inda take suka yi gaba ba tare da sun tsaya jin maganar da Awwal yake masa ba. Ko a jikinsa ya runguma 'ya'yansa shi zuwa Hizba ma ta yi masa daɗi tun daga shi za a aura masa Zuwairarsa. Lalle yau akwai labari mai daɗi shi da Zuwaira, ya san za ta yi farin ciki sosai. Sai da safe je ya siyo musu kunu ɗauri uku dan goma goma, sai ya siyo sukari na 20 ɗin ya nufo gida da sauri, so yake ya nufi gurin sana'ar tashi da wuri. Lokacin har Shahida ta fara koke-koken yunwa, tana ganin sa da kunu a leda ta fara murna. Hajara ta karɓa tana faɗin je ka ɗauko kofuna a juye. Ya je ɗauko da sauri ta juye masa leda ɗaya. Shahida ma haka ta samu sukari. Sai ta ce umma na ga ke baki sa sukarin ba, duk kin juye mana. Ta ce ku sha kawai, ni na sha haka. Yaron ya ji babu daɗi a ransa, da ƙirin shanyi nasa yana tausayin mahaifiyar tasa. Miƙewa ya zai tafi, ta ce sai dan Allah yau kar ka yi dare, ka dawo da wuri ka ji ko? Ya ce insha Allah umma zan fara zuwa na karɓo kuɗin gwangwan ɗina sai in kawo miki yayi cefane da su, in so sai in nufi gurin Yahuza mai lamu. Ta ce Allah ya shi maka albarka, sai ka dawo. Sai da ya bata yana amsa. Ita kuma bayan ta gama yan gyare-gyare sai ta yi wa Shahida wanka da ruwa, ita ma ta ɗaure hammatarta da soso da ruwa tunda babu sabulu babu mai na shafa. Haka dai ta ɗauko wata Daɗiyar atamfarta ta saka da hijabi bulu ta shirya Shahida tsabiyar gidansu take so ta je. Tuntuna ƙanwarta take ce mata ta zo ta kai ta unguwar masu hannu da shuni da ke cikin garin ta dinga yi musu kitso, da yake Hajara ta iya kitso kamar ruwa na hannu da waibin. Haka ta ɗauki kibiyar ta ta soke a kanta ta kulle gidan. Cikin zuciyar da take cewa ta daina zama cikin gidan, yunwa ta kashe ta ita da yaranta, ko mai zai yi sai dai yayi. Kwal sai ya dawo ya tadda bata nan, bai dawo ba sai ya juya ya nufi wurin Yahuza, ya tarar kuwa an sauke ka ana ta aiki. Take ya fara aiki kan jiki kan ƙarfi, suka gyara ko ina. Yamma na yi, jama'a suka fara tsayawa a gurin. Motar Alhaji Badamasi ta yi fakin ashinta na kusa da shi, hannunta riƙe da tafkekiyar wayar da ya siya mata mai mungun tsadar gaske. Chatin take ta ce, "Alhaji na, ina zaka je ne?" Yana dariya ce, "Zan siya miki kankana ne domin ki kare ruwa." Dariya ta sa tana faɗin, "Yayi daidai ya hujja." Fitowa yana dariya haɗe da karkaɗa makullin mota. Kawai suka yi ido huɗu da sai yana aikin cire lemon zaki kan wani katako. Yaron ya firgita sosai, lemon da ke hannunsa ya faɗa a gurin. A take jikinsa ya shiga karkarwa. A hankali Aliya ta miƙe ta je ta leƙa wata 'yar kafa da ke jikin ramin bulo, tana duba ko za ta ga inda suke. Ta ga gurin babu kowa. Da sauri ta je tana faɗin, "Mai taso mu gudu, wataƙila sun zagaya wani wurin." Mayar da ke tsallen kwaɗo da sauri ta bari ta ƙaraso inda Aliya ke tsaye tana leƙen wajen. Ita ma ta zura kanta tana leƙa, babu kowa gurin. Da sauri suka fito daga cikin kangon suka miƙe hanya na mungun gudu. Takalmin Maira har yana faɗuwa, ko sararinsa ba ta yi ba, ta ci gaba da falfala gudu tana zo ta iske Aliya da yake wani irin gudu kamar filfilwa. Dama abinka da mara jiki. Duk da haka dai mai riba ta kamo ta ba, sai waigen bayanta take tana gara kaimi wurin gudun. Sai da suka fara shigowa cikin jama'a sannan suka saurara da gudun da suke. Aliya na raɓe jikin katangar wani gida, mai ta karaso suka ci gaba da tafiya babu mai magana har suka isa gidan Aliya. Suna shiga gidan, Aliya ta zube tsakar gidan tana kuka haikan, sai tsine tsine take, musamman idan ta kai hannunta bakinta ta shafa ta ji babu haƙora biyu, sai ta sake fashewa da kuka. Cikin tsananin bakin ciki da damuwa mai rako kafafuwanta ta miƙar da su tana matsa gwiwar gurin da mudan ya daddake ta. Gashi ta yi tsallen kwado, ta yi wata irin tsami, ita ma ta raƙiris ta fashe da kuka tsabar bakin ciki da takaicin su. Ba ga siyar da gwal ɗin ba, gashi sun sha wahalar banza da wofi. Haladu da Sisi suna rungume da juna sai ihu suke kurma. Amarya Nabila ta karaso inda suka tsaye tana wata irin tafiya, miyau na da lala a bakinta. Hannu ta kai za ta tafki Sisi, ya kurma ihu tare da fada, "Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Dan girma Allah ku yi haƙuri, wayo Allah na shiga aku." Haladu ya yaƙe wa Sisi dariya, ya saki kashi a wando, shi ma bai tsantsan da fitsari ya kubce masa ba. Yana rawar baki yake cewa, "Wallahi ni dan burin ƙarya ne, rashin sana'a yasa ni shiga wannan harkar. Da na san zan shigo gidan nan kuna cikin sa, da ba zan shigo da kayan ku ba. Ku yi haƙuri dan Allah." Nabila ta kwala kara ta yi tsalle ta dire a gurin. Wata irin girgiza ta yi kafin ta zagaye gurin tana tsalle haɗe da girgice girgice. Yadda take taka ƙasan gurin sai ka ɗauka da cewar zakuna da dokuna ne suke sukuwa a gurin. Haladu da Sisi suka runguma junansu haɗe da rintsa idanuwansu, suna jin yadda ƙasan gurin yake motsi kamar simintin gurin zai tsage. Wani irin gigi suka ji, da sauri suka buɗe idanuwansu, gate ɗin gidan suka gani a hannun Nabila ta ciro shi daga inda yake. Ganin hanyar guduwa yasa suka saki junansu a guje suka yi waje har suna faɗuwa. Masu gadi ma da suka ga abin da yake faruwa da suka tsoron da suka bi bayan su da gudu, wanda ya daidai da karyo kwanan su hankata mai ta da asabatin daga nesa suka hango ana gudu. Kafin su an gwada suka ga gate ɗin gidan hannun Nabila ta fito da shi tana wani irin ihu ihu, ai ga ban kice mai Asabe ta ba bayan tsala da a guje. An kadama da ta ga da gaske Nabila ta nufo ta da gate ɗin tana ihu ya sa da Allah ku yi haƙuri, wallahi ni ma ban san ina dariya ba. Wannan guri ai dole ma mutum ya dariya. Da gaske Nabila ta nufo ta da gate ɗin tana ihu ya sa ita ma ta ce, "Kaba mai na ban baki ba." Da gudu take tana wagen bayan ta, abinka da mai kiba. Da nisa Asabe sun yi mata nisa, ganin ta kusa cin mata ya sa ta wani gida da gudu ta buga ƙofar gidan ta zura sakata tana sauke numfashi na wahala. Da kafar makulli ta leƙa nan ta hango Nabila ta wuce ta gate ɗin a hannunta, ko ta ina ko ina ta nufa oho.
Inda yaron yake na farin samun kumbace ya gaura masa mari tare da faɗin, "Don uwarka me kake a gurin nan? Kana so ka zubar min da mutunci a gari me yasa ka zo kana wanke lemu akan hanya, ko kuma uwarka ce ta sa ka?" Sai da idan sai ya kekashe ya kalli mahaifin nasa ya ce, "Baba, babu wanda ya turo ni gurin nan, ni na zo domin in nemi halak ɗina. Ka yi haƙuri, ban ga abin da zai ɗaga maka hankali ba tunda neman halak nake." Alhaji Badamasi ya ce, "Ni kake faɗa kana neman halak ɗinka?" Sai da ya juya ya ci gaba da gyara lemunsa. Kunyar duniya ta ishi Badamasi. Lalle yaron ya yi masa bazata, bai taɓa tsammanin zai wulaƙanta shi cikin jama'a ba. A basace ya bar gurin yana kallon yadda jama'ar da ke gurin suke masa wani irin kallo. Yahuza mai lemu ya kalli sai tare da faɗin, "Sai da menene alakar ka da wannan mara mutuncin mutumin?" Sai ya ce, "Shine mahaifi na." Aiko gurin suka cika da mamakin jin abin da ya faɗa, wai ashe yaron ɗan Alhaji Badamasi ne. Take aka buɗe fefansa a gurin, sai zagin sa ake yi, sai da kuwa san bai damu ba, domin ya san duk abin da suke faɗa kan mahaifin nasa gaskiya ne. Alhaji Badamasi na ijiye ashanta a gida ya jiyo kan motar shi gidan Hajara ya nufa. Yau sai ya ci ubanta, sai ta faɗa masa ko ita ce ta tura yaron sa siyar da lemu a bakin titi dan su zabar masa da mutunci. Hajara dawowar ta kenan, alhamdulillah ta yi kitso kai biyar, duk kai ɗaya ₦100. Ta haɗo kan kuɗin ta ₦500, sai da ta tsaya ta yi cefane a hanya sannan ta shigo gida tana cike da farin ciki. Shinkafar da ta siyo ta juya cikin wani faranti mai ɗan matsakaicin faɗi ta fara tsincewa. Shaida har ta fara yi mata kuka, sauri sauri take ta tsince ta gama ta je tana kunna kurfoti, kawai ta ji an yi wurgi da farantin shinkafar da ke cinyarta. Tana juyawa ta gan shi tsaye yayi fatali da shinkafar ta warwatse a tsakar gidan. Ta bi da kallo, gabanta na wani irin faɗuwa. Da sauri ta miƙe tsaye, jikinta na kirma, za ta yi magana ya fara dukanta kamar wanda Allah ya aiko shi. Da ya ga babbar rigar da ke jikinta ta hana shi sakewa, ya cire ya aje gefe guda. Igiyar da take shanya da ita ya cire ya hau zurga mata babu ji babu gani. Hajara ta dinga ihu tana ƙoƙarin ceton kanta, duk inda ta yi sai ya bi ta. Shahida ta rungume ta tana kuka, tsabar rashin tausayi na sai dinga lafta masa igiyar a jikinsu. Hajara ta yi wani irin yunkuri ta miƙe a bisa ta ture shi da gudu ta nufi hanyar fita tana rungume da Shahida da ke wani irin kuka kamar za ta shiɗe. Da gudu ya bayan ta domin baya so ta fita waje haka, ya san mutane za su gane me yake faruwa. Tana ƙoƙarin buɗe ƙofa ta da kafar ta suka faɗi a gurin. Yana nan farfashi ya ce, "Ni zaki tona wa asiri ko? Kamar ni Alhaji Badamasi zaki tura min yaro bakin titi gurin mai lemu yana aikin lemu? Yau sai na sumar da ke cikin gidan nan." Ya faɗa maganar yana mai ci gaba da dukan ta. Kuka take tana roƙonsa da ya tsaya ya saurare ta. Ina bai ji ta kanta ba yanda ya faɗa ɗin, sai da ya sumar da ita sannan ya ji daɗi. Igiyar ya jefar ya je ya sanyo babbar rigarsa zuwa ya tsallake sai ya buɗe ƙofar ya yi ficewarsa. To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.